Local government ce, kana da buƙatar kwanciyar hankalin al'ummarka. Ko sata za ka yi, idan ya zama hankalin al'ummarka ba a kwance yake ba, ba za ka yi sata yadda kake so ba. Shi yasa lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, a North East ta yi ƙoƙari, amma a North West ba abin da ta yi kataɓus. Domin za ka ga cewa gwamnatin Bola Tinubu a wannan lokaci ta fi ta Muhammadu Buhari kuzari a North West.
A fannin tsaron?
A fannin tsaro, ƙwarai da gaske, saboda abin da yasa na faɗa maka haka, service chief waɗanda suke yanzu ba daidai suke da waɗancan ba. Idan ka kawo ka sa su a sikeli, za ka ga cewa waɗannan sun fi inganci, sun fi aiki, sun fi gaskiya. Idan ka ɗauki NSA na wannan lokaci, za ka ga cewa mutum ne wanda yake kamar bai san aikinsa ba, amma an ƙi cire shi saboda ina da iyaye a gindin murhu. To amma idan ka duba wannan Nuhu Ribadu, za ka ga cewa ko yanzu kasuwa ta ci ta fashe, ɗan koli ya ci riba, domin Nuhu Ribadu ya yi aiki a aikace, ina kan aiki a aikace, kuma mutum ne ma'aikaci, mutum ne kuma wanda yake da kishin Najeriya, yake da kishin al'ummar Najeriya, yake da kishin arewacin Najeriya, domin kishin Najeriya a wajensa kamar gado ne. Haka kishin al'umma arewa kamar gado ne a wajen Nuhu Ribadu, domin in ka ce ya gada wajen mahaifinsa ba, ka yi daidai. To don haka uwa inda kake cewa list, na rantse maka da Allah, wannan hirar da muke da kai, mai girma NSA ya nuna min list ɗin.
To, na suwa ɗin?
Wallahi na duk waɗannan 'yan ta'addan, billahi azim ya nuna musu.
Su kuma waɗanda suke taimaka musu ba?
Amma ka san wani abu, idan ka san su, eh ka san su, amma a ina suke da tarkon da za a kafa ya kama su? Ko kai yanzu da ni, ai mun san wasu daga cikin 'yan ta'addan Najeriya, amma mun san a inda suke? A'a, ba mu sani ba. Amma sannu a hankali aikin da ofis ɗin Nuhu Ribadu yake yi yana nan akan aiki. Za a tattara sakamakon dukkan watan sirrin da aka samu a wajen jami'an tsaro waɗanda suke farin kaya. Ina tabbatarwa al'ummar Najeriya, Nuhu Ribadu zai zo ya yi abin da babu wani NSA a tarihin Najeriya da ya taɓa yi na game da watan riƙe amanar 'yan ƙasa da al'ummar ƙasa da kuma riƙe amanar shugaban ƙasa Bola Tinubu. Don haka ina tabbatarwa da mutanen Najeriya, abin a yi a hankali, ba abu ne na gaggawa ba. Kamar yadda nake ce maka, ba wai yaƙi kake yi da wasu mutane na daban irin yaƙin nan Civil War ba, wayin da muka yi shi 19 wajen 67, kaga mun san ɓangaren da suke, don haka kuma dole mu fuskance su, kuma mun ci nasara a kansu. To wannan ba haka yake ba. Wannan yaƙi ne na cin amanar ƙasa da cin amanar al'umma da cin amanar jiha da cin amanar 'yan uwa. Wannan irin aikin kidnappers da waɗannan mutane suke yi. Amma sannu a hankali, ina tabbatar muku ne muku alƙawari, duk abin da muka tantauna da mai girma NSA, sannan a hankali uwa inda na ce muku zai fara bayyana. To harka ce ta tsaro, ba zan shiga hurumin tsaro ba, domin ko da na gani ba zan iya zuwa in bayyana ba, saboda abin da yasa ai su suna leƙen nema hukumar. Idan gwamnatin Najeriya tana da DSS masu bincike, su ma suna da masu bincike, kuma suna da informer.
Su marasa gaskiya.
Su marasa gaskiya 'yan ta'addan, duk abin da gwamnati take da shi su ma suna da shi. Don haka ba a faɗa abin da yake yiwuwa akan harkar tsaro sai ya bayyana. Ai wancan karan na gaya muku kusa akwai wani abu. To haka yanzu ma ofishin Nuhu Ribadu zai yi wani gagarumin aiki da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da za ku ce lalle abin da kwamanda ya gaya mana akan ofishin Nuhu Ribadu gashi ya fara tabbata.
To amma da kace wai yaƙi ne da ake da mutanen da ba a san a inda suke ba.
Gaskiya ne.
A baya-bayan nan, ko da a shirinmu da ya gabata, ka yi magana a kan guda cikin malamai da yake ƙoƙarin ganin ya shiga tsakani tsakanin su waɗannan mutane da kuma ita gwamnati domin ganin an warware wannan matsala ta cikin ruwan sanyi.
Gaskiya ne.
To amma shi ta ina ya samo bayanan a inda irin mutanen suke har yake ƙoƙarin ya je ya zauna da su har ma ya shiga tsakani a warware wannan?
To ka sani mutane ne waɗanda suke da strategy.
Idan za su zo su zauna da wannan malamin, ba inda suke a ɓoye za su zauna da shi ba. Za su gaya masa akwai wani waje, ko da a cikin dajin ne, za ka zo ka samu wakilanmu. Sannan idan ya je, tun daga bakin titi wakilan nasu za su zo su tarye shi, su kai su wannan wajen da za a yi zama. Sannan idan ya je yi wa su kuma yaran su yi waya su ce to ga malam ya zo. Amma haƙiƙanin yadda suke kwana da yadda suke ɓoye makamansu da yadda suke shaye-shayensu da sauransu, ba za su je wa ba za malam ba za su kai shi wajen ba, ina tabbatar maka. To shi yasa shi ya bambanta da irin wannan. Dan malam ya je kuma kullum ne abin da nake faɗi, muna addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Duk wanda zai ƙoƙarin ya kawo maslahar tsaro a ƙasar nan Najeriya, dan Allah ya sa baki. Domin ita dama ɓarna an ce idan kai jarumi ne ka kauda ita da ƙarfinka. Idan kuma baka kauda ita da ƙarfinka ba, ka kauda ita da bakinka. Idan baka iya kauda ita a bakinka ba, mafi ƙarancin imani shine ka nuna abin a zuciyarka baka ƙaunarsa. To don haka duk wanda zai zo, ba ma malamai da yawa, don Allah ku shiga cikin wannan al'amari. Haka masu kishin Najeriya, haka masu kishin arewacin Najeriya, a dinga zuwa ana ba da labari, a je ofishin Nuhu Ribadu a ba da labari yadda za a kawo ci gaba. Nuhu Ribadu, babu shakka duk mutumin da yake son Najeriya ta zauna lafiya da arewacin Najeriya, Nuhu Ribadu ina marhaba da shi, ya je ya ba shi shawara. Idan kuma yana da wani abu da zai faɗa yadda za a samu nasara, ya je ya faɗa. Ba wai mutum ɗaya ba, wannan malamin Allah ya saka masa da alheri. Babu hujjar ka zo kana surutu akan mumbari ko kana surutu akan kujera, ana zuga ka kana ana Allahu akbar magoya bayan ka, bayan surutun ka kawai a nan ne. Idan za ka tashi kana da wata hikima, ka je ka ba da hikima da za a samu zaman lafiya. Amma ba sai bala'i ya samu ka zo kana surutun wofi akan mumbarinka ko kana surutun wofi a majalisinka, kana ɗaɗɗaga watan menene ake cewa, kana ɗaɗɗaga ƙirji, kana wani surutu wai dan magoya baya su yarda da kai. Galibin waɗannan malaman, wasu daga cikinsu ɗaukaka suke nema a wajen magoya bayan su, ba ɗaukaka a wajen Allah ba. Shi yasa kake ganin ni dole in kalubalanci malamai irin waɗannan, saboda wallahi ina gaya ma malamai irin waɗannan ba su da amfani a cikin al'umma. Dan me ba za ka ba da gudunmawa a ƙasar ka ba, abin da ya dame ka? Amma sai ka zo ka ringa hura wutar, ai sojoji sun yi kaza, sojoji ba su yi kaza ba, an kashe mutane kaza, an yi kaza, an yi kaza. To kai wace gudunmawar ka bayar a wajen kada a kashe mutane? Wace gudunmawar ka bayar a yanda za ka nuna cewa ga abin da za a yi? In addu'a ce, ka fito ka ce jama'a a ringa yin addu'a kafa kaza.
Amma ita kanta faɗar ba wani abu ba ne ba don a zaburar da su wanda alhakin ya ɗora.
A'a, da izza suke faɗi. Ka san galibi kamar yadda na ce maka, waɗannan ƙananan malaman makafi ne, ba sa ji ba sa gani, saboda ba dan wani ba ɗaukaka suna ganin ba a wajen Allah ake neman ta ba. Duk ilimin su, amma sai su zama jahilai akan harkar duniya.